To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, hukumar Rasha sun sanar da kwashe ƙarin mutane 20,000 a yayin da sojin Ukraine ke ci gaba da kai farmaki a yankin Kursk. Masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa suna tattaunawa a Doha yau Alhamis a daidai lokacin da suke nufin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza. Daga nan za a ji cewa yau Alhamis shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya yi tayin kafa wata hukumar, wato hukumar tuntuɓa ta matakin aiki tare da Koriya ta Arewa.
To a cikin shirin namu na yanzu za a ji cewa dubban magidanta sun rasa matsugunansu a jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da ta auku, lamarin ya kuma yi sanadin mutuwar wasu da yawa. To kowane hali waɗanda lamarin ya shafa suke ciki a yanzu?
In ba rumfa za mu yi ba, zancen ɗaki babu, dole dai sai da rumfuna. Kuma duk yawancin mutanen rumfa ma ya fi ƙarfin shi, balle ya yi ɗaki.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za mu kawo muku rahoto akan wani matashi mai suna Shamsuddin Jibril daga jihar Kaduna, Najeriya, wanda ya ƙirƙiro wata sabuwar fasaha da za ta taimaka wa manoma. Wannan dai na zuwa ne yayin da Najeriya ke fama da matsalar ƙarancin abinci. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda zai ci gaba da tattaunawa akan yadda gurɓacewar muhalli ke ci gaba da kawo koma baya a yaƙin da Najeriya ke yi da annobar cutar kwalara. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan mun sami ku lafiya, ga labaran duniya. Hukumar Rasha sun sanar da kwashe ƙarin mutane 20,000 a yayin da sojin Ukraine ke ci gaba da farmaki a yankin Kursk. Makaddashin gwamna Alexei Smirnov ya faɗi cikin manhaja aika saƙon Telegram cewa 'yan sanda da sauran hukumomi za su haɗa kai wajen kwashe al'ummin gundumar Kuluskov da ke kan iyaka da Ukraine. Rasha ta kwashe kusan mutane 200,000 tun bayan da Ukraine ta kaddamar da hare-hare kan iyaka ranar 6 ga watan Agusta. Kwamandan sojan Ukraine Janar Alexandra wato Syrskyi ya ce sama da sojin Rasha 100 aka kama, wato aka kama fursuna. Ya kuma ce shugaban ƙasar Vladimir Zelensky ya ce daga ƙarshe za su musayar da su ga fursunonin yaƙi na Ukraine. Masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa suna tattaunawa a Doha, babban birnin ƙasar Qatar, a yau Alhamis a daidai lokacin da suke da nufin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza domin ƙoƙarin daƙile wani babban yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Wakilan ƙasashen Amurka da Masar da Qatar sun shirya ganawa da tawagar Isra'ila. Hamas ta faɗi jiya Laraba cewa ba za ta shiga tattaunawar ba, amma wakilai na iya ganawa da masu shiga tsakani daga baya, in ji kamfanin dillancin labarai na Reuters. Zaman ɗarɗar dalilin rikicin ya ƙara yawa. Baya ga yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa a zirin Gaza a gabar yammacin kogi da gabar yammacin kogin Jordan, Isra'ila da Hezbollah na ci gaba da musayar wuta akan iyakar ƙasar da Lebanon. Sama da mutane 100 aka yi garkuwa da su ta hanyar wato har yanzu ana tsare da su. Har yanzu da jiragen ruwan kasuwanci na ci gaba da fuskantar hare-hare daga mayaƙan Houthi na Yaman. Sai kuma yiwuwar wani harin ramuwar gayya da Iran ta yi barazana dalilin kashe shugaban Hamas Ismail Haniya a Tehran a watan jiya. Duk da cewa Isra'ila bata ɗauki alhakin kisan ba, amma ana zargin tana da hannu a mutuwar Haniya. Wasu jami'an Iran guda uku sun ce yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ita ce kawai abin da zai hana ɗaukar fansa kan kisan, in ji wakilin Reuters. Dubban mata ne suka fito kan tituna a birane da dama na India a daren Laraba, riƙe da kendirori da alamun da ke cewa "Kwato wannan dare", da nuna rashin amincewa da fyaɗe da kisan da aka yi wata likita mai shekaru 31 a Kalkota a makon da ya gabata. Firaminista Narendra Modi ya yi kira da a tsaurara hukuncin kan laifukan cin zarafi da ake yi wa mata lokacin da yake magana akan zaluncin da ake wa iyayenmu da 'ya'yanmu mata. Akwai fushi da hakan ya haifar wa ƙasar, in ji shi. Ya ce yana iya jin wannan ɓacin rai. A ranar Laraba ne babbar hukumar 'yan sanda ta Inda ta ɗauki nauyin gudanar da bincike kan lamarin wanda ya haifar da yajin aikin likitoci ke kira da a samar da yanayi mai kyau a wuraren aiki. An gano gawan matan ne a ranar Juma'a a wani asibitin gwamnati da ke Kolkata a yammacin Bengal, inda ta kasance tana aikin likitanci a can. Binciken gawarta ya tabbatar da cewa an yi mata fyaɗe kafin kashe ta. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To kafin ku ji karashen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar, kimanin mutane 12 sun rasa rayukansu, wasu 13 kuma sun jikkata sanadiyar ambaliyar ruwa da ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haddasa. Lamarin ya kuma sa akan dole magidanta sama da 20,000 rasa matsugunansu. Mahukuntan jihar sun ce sun ɗauki matakin tallafawa waɗanda iftila'in ya shafa. Wakilin Muryar Amurka Harusula Rashidu ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A jihar Diffa an samu mamakon ruwan sama kamar yadda ya wakana a waɗansu jihohi na jamhuriyar Nijar. Lamarin da ya janyo mummunar ambaliyar da ta shafi adadin magidanta 25,882 na garuruwa 31 da ke cikin ƙananan hukumomin huɗu a jihar ta Difa wanda suka rasa mahallansu. Ko baya ga rushewar gidaje, ambaliyar ta haddasa mutuwar mutane 12 yayin da waɗansu 13 suka jikata gami da asarar dukiyoyi. Alhaji Nazir Abdu Ali shine shugaban hukumar ma'aikatar jinƙai ta Bani Adama a jihar ta Difa.
Ruwan bana ya zo kamar yadda ya yi barna a kowane jihohi na Nijar, a jihar Diffa ma ita ma bata tsira ba. Kuma ya shahi magidanci 25,882. Dangance da haka an samu garuruwa 29 wanda wannan ɓannan ruwa ya shafa. Komin ta Maine-Soroa, kominikin Difa, kominikin Ningimi da kominikin Kablewa, wanda an samu rushewan ɗakunoni wanda sun kai ɗaki 2,644. An samu kuma ɗaki irin na kago 300, sai kuma katangogi 671 waɗanda suka faɗi, wanda kuma an samu ɓannan rayuka guda 12. Baicin haka kuma an samu waɗanda suka ji ciwo mutum 13. Har ɓangaren dabbobi an samu 1,271 wanda aka yi asararsu wannan ruwan da muka samu a nan jihar Diffa.
To sai dai waɗansu daga cikin magidantan da ibtila'in ambaliyar ruwan ya shafa a nan Difa sun nuna damuwarsu kan yadda lamarin ya faru da su, yayin da har ma waɗansu suka rasa rayuka 'yan uwansu, suna masu cewa.
Muhammadu Gure, ba mu da hanyar da zai fito ruwan, shine ruwan ya fi ƙarfi, ko ina yana kwancewa yana shigowa cikin gida. Muka gudu muka fito, Allah ya sa da yaran da minti bai wuce minti 10 ba muna ƙarƙashin ganye, sai rududududu ya zo ya faɗi gaba ɗaya. Kayan ma bayan kwana 2 ko kwana 3 jama'a suka taimake mu muka fita.
Ni ne Malam Bilal Bukar. Eh to gaskiya ne, ga nan wannan ambaliyar ruwan nan lalle ya zo ya same mu, kuma har an rasa rai guda biyu a cikin gidana. Amma dama ba su kaɗai ba ne, su bakwai ne a ciki tukuna Allah ya rufa mutu, sauran suka samu suka fita. Wasu sauran kuma muka tattauna muka cicire su muka fitar su.
Gashi kun fuskanci rushewar gidaje ko baya ga rasa rai da aka yi. Shin yanzu wani hali kuke ciki a halin yanzu?
In ba rumfa za mu yi ba, zancen ɗaki babu, dole dai sai dai rumfuna. Kuma duk yawancin mutanen rumfa ma ya fi ƙarfin shi, balle ya yi ɗaki.
Shin ko ne yunkuri ne gwamnatin ƙasar ke yi ta hanyar tallafa waɗanda ibtila'in ambaliyar ta shafa? Tambayar kenan da wa Alhaji Nazir Abdu Ali, shugaban hukumar ma'aikatar jinƙai ta Bani Adama a fuskar jihar Diffa, ya yi min ƙarin bayani yana mai cewa.
Gwamnati tana ƙoƙarin tallafa ma waɗannan mutane waɗanda ruwa ya maɓanna, aka ba su tallafi na abinci. Akwai wanda tun watan Juin ruwa na farko da aka yi ya musu ɓanna, wannan mun aika wannan da sakamako ya mai kowane magidanci ya samu hatsi kilo 100 da kuma manda kilo 2.5. Kuma an samu masu kama ma gwamnati, masu hannu da shuni wanda suka ba su tallafi su ma na ɓangaren kuɗi wanda za su ƙara samun jika 40-40.
Dama dai wannan ba shine karo na farko ba da jihar Diffa ke fuskantar mummunar ambaliya. Ko a shekarun baya bayan nan jihar ta cin karo da irin wannan ibtila'in da ya haifar da mutuwar mutane da dama, yayin da waɗansu suka rasa dabbobinsu gami da lalacewar dubban gidaje da wuraren noma. Harusula Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
A gaida Harusula Rashidu, to shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashen labaran duniya.
To Maryam, ɗaruruwan ɗalibai 'yan ƙasar Bangladesh riƙe da sandunan gora sun yi sintiri a wurin taron da aka shirya yau Alhamis na magoya bayan haɓararriyar Firaminista Sheikh Hasina, inda suka sha alwashin yin watsi da duk wani yunƙuri na nuna ƙarfi. Hasina mai shekaru 76 ta gudu ne da jirgi mai saukar ungulu a makon da ya gabata zuwa makwabciyar ƙasar India, inda ta ci gaba da zama yayin da har yanzu ɗalibai ke mamaye da titunan Dhaka a wani gagarumin gangami da ya kawo ƙarshen mulkin da ta yi na tsawon shekaru 15. Yau Alhamis ne tuna wato ranar tunawa da kisan da aka yi wa mahaifinta a na 1975, jarumin 'yancin kai na Sheikh Wato Mujibur Rahman, a lokacin juyin mulkin da sojoji suka yi, ranar da gwamnati ta ayyana a matsayin ranar hutu ta ƙasa. A shekarun baya dai an yi ta gudanar da gagarumin taruka a ƙasar Bangladesh da kewaye domin murnar wannan rana, amma ɗaliban da suka hamɓarar da Hasina sun yi shauƙin ganin magoya bayan jam'iyyarta Awami League ba su samu damar sake haɗuwa ba. Daga ƙarshe, yau Alhamis shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya yi tayin kafa wata hukumar tuntuɓa ta matakin aiki tare da Koriya ta Arewa domin tattauna hanyoyin da za a sassauta tashin hankali da kuma maido da haɗin gwiwar tattalin arziki, yayin da ya bayyana hangen nesansa kan haɗewar ƙasashen makwabta. A jawabin da ya gabatar a ranar 'yancin kai na ƙasa da ƙasa na bikin cika shekaru 79 da samun 'yancin kai daga mulkin mallaka na Japan a tsakanin shekarar 1910 da 1945 bayan yaƙin duniya na biyu, Yun ya ce a shirye take ya fara haɗin gwiwar siyasa da tattalin arziki idan har Koriya ta Arewa ta ɗau mataki ɗaya kawai na kawar da shirin makaman nukiliyarta. Yun ya yi amfani da jawabin ne a wajen ƙaddamar da wani tsari na haɗa kan ƙasar tare da yin wani sabon tayi ga Pyongyang biyo bayan tayin da gwamnatinsa ta yi a baya-bayan nan na samar da kayan agaji wato ga barnar da ambaliyar ruwa ta yi a yankin arewa, wanda ya ce an yi watsi da tayin.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da Najeriya ke fama da matsalar ƙarancin abinci, matasan ƙasar da wasu masu sabbin kamfanoni na neman kawo sauyi a fannin noma ta hanyar fasaha. A jihar Kaduna, Shamsuddin Jibril ya kirkiro wani jirgin sama mara matuki wanda zai iya gano cututtukan da ke shafar amfanin gona. Ga fassarar rahoton Alhassan Bala daga birnin tarayya Abuja. A cikin ƙaramin wurin da suke aiki a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya, Shamsuddin Jibril ɗan shekaru 24 da abokan aikinsa suna ƙera jiragen sama marasa matuƙi da aka yi musamman don gano cututtukan amfanin gona da kuma fesa maganin ƙwari. Wani bincike da aka yi akan harkokin gona na ƙasa a shekarar 2022 ya nuna cewa wasu manoman ƙasar sun yi asarar kashi 80 cikin 100 na amfanin gonarsu sanadin ƙwari da cututtukan amfanin gona. Jibril ya ce sabon kamfaninsa mai suna Vora Robotics yana taimakawa wajen ƙera ingantattun kayan aikin noma.
We use local available material to develop it in order to be cost effective.
Muna amfani da kayan da ake da su a cikin gida don ƙera shi ta yadda za a samu sauƙin kashe kuɗi. Wannan shine jirgi mara matuƙin da muka ƙera. Babban abin da muka fi mai da hankali a kai shine noma. Akwai lokutan da za mu yi tunanin yadda za mu kawo masu mafita da kuma taimakawa manoman su gano cututtuka a gonakinsu. Jibril ya ce jirgin mara matuki yana ɗaukar hotuna amfanin gona ya tura su zuwa wata manhaja da shi da abokan aikinsa suka kirkira wadda ke fidda sakamako cikin 'yan mintoci.
On that app, it will show you the symptom of that and the treatment.
A wannan manhajar za ta nuna maka alamomi da kuma maganin da ya kamata ka yi amfani da shi a wannan gonar. Za ta nuna maka yadda maganin da ya kamata ka yi amfani da shi ta yiwu akwai nau'ika daban-daban na ciyawa ne ko na ƙwari. A shekarar 2024 kaɗai manoman citta sun yi asarar sama da dala miliyan 7 sanadiyar cututtukan da suka shafi amfanin gonarsu. Wani ƙaramin manomi mai suna Lawal Ibrahim ɗan Bushiya ya ce rashin iya gano cututtukan amfanin gona da wuri na jefa manoma cikin babbar matsala. Idan za mu iya samun jirgi mara matuki wanda ke gano cututtukan amfanin gona, zai taimaka mana sosai. A matsayinmu na manoma, ba mu da masaniya sosai akan cututtukan amfanin gona a matakin farko. Mun fi gane su idan lamarin ya yi muni. Gaskiya, ganin yadda wannan jirgin ke tashi yake kuma aiki babban abu ne a gare mu. Masana harkokin noma sun ce ya kamata gwamnatin Najeriya ta ƙara ƙoƙari wajen ƙarfafa amfani da fasaha a fannin noma. Ɗaya daga cikinsu, Ezekiel Bulus Doka, Ya ce fasaha kamar ta na'urar gano cututtukan amfanin gona na iya kawo sauyi a ƙoƙarin da Najeriya ke yi na samar da wadataccen abinci.
There are so many innovations that would have transformed Nigerian agriculture, but
Akwai sabbin kirkire-kirkire da yawa da za su iya kawo sauyi a harkar noma a Najeriya. Amma ta yaya mahukuntan ƙasar suka rungume su? Ta yaya suke ƙoƙarin kai su gaba? Ta yaya kuma suke fafutukar ganin an bunƙasa sarrafa su? Jibril da abokan aikinsa na fatan za su samu taimako daga gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu domin faɗaɗa ƙirƙire-ƙirƙiren su don 'yan ƙasar baki ɗaya.